Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. An bayan Allah, abin da na lura ko abin Twitter nan da ya faru a Najeriya should be a lesson for us, mu 'yan arewa. Ya nuna cewa mu ne bamu san ciwon kanmu ba, mun kasa dunkulewa mu san amfanin ma social media da unity da soyayya da ƙauna babu a tsakaninmu. Yawa da amfanin 'yan kudu a Twitter shine ya ba su dalilin ƙarfin da har za su iya reporting account, saboda suna da awareness me ya faru. In tweet bai musu ba, za su iya reporting tweet ɗin shugaban ƙasar su har Twitter su cire. Abin da ya sa mutanen suna supporting kansu, kuma in suka sa abu ɗaya a gaba, sun sa abu ɗaya a gaba kenan. Suna da shugabanci, suna da leadership. They actually believe in whatsoever they do, ko da shirme ne. Suna da differences sometimes, za ki ga a mawaƙansu wasu suna da grudges, amma in suka sa abu ɗaya kamar matsalan EndSARS, in suka sa shi a gaba, sun sa a gaba kenan, kuma sai sun ga ƙarshen ta. Ba yawa suka fi mu ba, ba su fi mu yawa a ƙasar nan ba, mun fi su yawa. Ƙwaya nawa ne? Ƴan ƙwayanni ne, amma aka ce Twitter Nigeria ana maganan su ne. So shi sa zaka ga sun ɗauko abu sun sa a gaba su ta echoing har duniya ta ji. Siyasa kuma yanzu siyasan duniya take. In zaka sa a social media, gwamnatin ka za ta ji tsoro. Me ya jawo magana EndSARS har ya jawo BBC, Al Jazeera, CNN, kowa na gani? Abin da ya sa presidency har ta zo ta mai da hankali kenan a dinga committee upon committee akan magana EndSARS, Lekki Toll Gate, kuma abin har yanzu yana trending. Saboda menene? Social media sun ƙi yadda suna ta sa abin na trending, saboda su ne suke da effective account, account da ke da verification. Za ka ga duk wani pastor na da account da ke da verification. Malaman mu ba su da shi, mu in ba 'yan siyasa ba sai 'yan nanaye. So mu zo mu san inda za mu dinga taimakon kanmu, mu dunkule akan matsalolin nan. Ba mu da wanda zai taimake mu sai mun taimake kanmu. Mun zo mun dunkule kanmu. Mun san aure matsala ne, amma mun zo mun sa matsala aure ita ce kawai matsalar mu. Kullum bloggers ɗin mu maganar aure ne kawai. Ban ce kar a yi ba, matsala ne. Muna da high rate of divorce, muna da shi sosai. Amma in aka zo aka ce mu tafi a tsintsiya mai magana insecurity, sai wani caccaken kuciya muke ba abin. Wannan mutum ɗaya magana shikenan, sai wannan ko ƴan nanayen mu sun kasa haɗuwa a dunkule su dinga magana akan maganar insecurity, saboda daga su sai malamai ke da influence a arewa. Su kuma 'yan nanaye sun maganan su sun yi restricting tunaninsu a al'amuran Kano kawai. Abu in ba da Kano ba, ba su da tunaninsu, bai cika kaiwa gurin ba. Awareness ɗin mutane su ma they are not aware, ballantane su wayan mu da wasu kai. Malamai kuma mun kai wani matsayi da ba ganin girman malaman ake ba, muka suka yi magana ma challenging ɗinsu ake, saboda kuma wasu malaman sun sa son duniya a ciki. Don Allah mu zo mu san inda za mu yi, inda 'yan kuɗin nan suka yi za mu iya. Mu zo mu dinga orienting mutanen mu a hankali a hankali. Ka daina wani bana Facebook, kaga kaman kai shege ne. Bana Facebook choice ne, social media platform choice ne. Twitter da kake ko Instagram wani baya yi, ka dinga bana Facebook. Kuma mun bar mutanen namu da yawa a can a Facebook ba awareness. A nan ne zaka zo ka wayar mu da mutane kai. Ko siyasa ne ya zo, wa za mu zo mu zaɓa a dunkule? Su haka suke yi. Amma muna ganin kamar su ne sun fi mu gaba a social media, suna da orientation, kuma mun kasa gina kanmu. Mun je muna ƙoƙarin copying ɗinsu, komai irin nasu muke. Posting za ka yi, za ka so kai, you want to feel among tare da su. Mu zo mu ja ma mutanen mu kunne, mu gyara matsalar mu. You don't have to be speaking one useless English online, kana tattauna harshen ka, ka zo kai Hausa ka wayar da mutanen ka kai. Wannan shine amfanin mu, shine za mu san mun amfani al'ummar mu, amfanar da mutane. Ku duba ko news ake, Channels News Channel, NTA, AITV, DSTVC, duk wani abu da za a yi ba a kawo asalin matsalar arewa. Ko labari ne, sai an fara kawo labarin kudu, sai a kawo na federal government, sannan sai a kawo na arewa. Amma ba wata tasha da za ta nuna asalin me ke faruwa a arewa. Kisan da ake na Lekki Toll Gate da ake ta yamaɗiɗi, ake ta yamaɗiɗi, duniya take ta gani, ya yi rabin kisan da aka yi a Katsina ne. A Katsina an yi kisa irin shi a kwana ɗaya, a Zamfara an yi a kwana ɗaya, a awanni an yi irin shi a Maiduguri. Babu wanda zai magana on behalf of mutanen nan da ba su da baki. Da wannan nake roƙon mu, don Allah 'yan arewa, ku zo mu san ina muka dosa. Don Allah, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Kar ya zama wannan na magana kaga baka da interest. Har mu muke da abin magana, mu ake kashewa fa. Mu ne ƙasan mu, ɓangaren mu ne aka fi rashin lafiya, mu aka fi cuta, kuma mu ne abin zagi, mu ne ake ganin ba mu jahilai, ba mu san ciwon kanmu ba. It's obvious, kuma muna proving haka. Mu ne ake ganin ba mu san ciwon kan ba, mu san ina yake mana zafi ba. Don Allah mu da muka sani mu bi hanyar da za mu dinga wayan mu da mutanen mu kai. Don Allah muke da abin protesting a social media da 'yan nanayen mu, ku yi haƙuri. Ba wani magana wani ɗan nanaye ne yana shirin fim ba, duk mutum ɗaya ne. Duk mu aje wannan a gefe, mu zo mu haɗu dukkan mu inda za mu yi forwarding maganar nan zuwa ga malaman mu, ta kai ga malaman mu, duk wani mai faɗa a ji, influencer, mu zo mu fuskanci matsalar nan. Ba mu da matsalar da ta wuce insecurity. Kashe mutane ake, sai dai la'alla ba a taɓa kashe naka ba.
Don Allah mu zo mu haɗa hannu ƙarfi da ƙarfi, ba maganar wani kyaman juna da wayewa. Muna da differences, amma wannan matsala ce da ya kamata mu yi jam'i a kai, mu haɗu tsintsiya maɗaurin ki ɗaya baki ɗaya. Sannan dan Allah masu kuɗin mu, duk wanda ke da iko, ya san yana da hali, mu investing a harkar labarai. A ce muna da wani TV da na labarai ne, da yake DSTV, yake GoTV, yake StarTime, da zai dinga nuna asalin labarai da kuma labaran ƙasar, kuma zai dinga bayyana asalin me ke faruwa a arewa. Wannan shine batun gaskiya.